Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Raina Fansa, kashi na 15. Sai kuma ta daidaita nutsuwarta ta ce, "Oh, ni zaki raina hankali ko? Barikin zaki min ne? To ni bariki a cikinta na taso, kuma ni uwarki ce a bariki, ba za ki layance min ba." Murmushi Aziza ta yi tare da faɗin, "Magajiya kenan, ai ni ba na ƙwaina sai da zakara. Bari na nuna maki shaida." Wayarta ta buɗe ta kunna mata voice recording da ta yi masu. Sai da ya ƙare tas sannan ta ce, "Idan kin so, zan rufa maki asiri, idan kuma baki so ba, zan tona ta yadda kina ganin gidan nan amma zai gagare ki shigowa daga ke har 'yan korenki. Yanzu me kike buƙata?" Dariya ta ɓaɓɓaka sannan ta ce, "Yanzu kika yi magana, amma da kina son ki min ta 'yan bariki? Ai ko da ke uwata ce a bariki, kar ki manta an ce makoyi fidda ma'iyi. Na riga na goge, na gama gogewa. Yanzu na ji duk ba wannan surutun nake son ji ba. Me kike buƙata? Dan na san tun da kika naɗi murya ba a banza ba." "Yawwa, abu biyu ne kacal, babu yawa." "Ina ji." "Zaɓi biyu ne, ko dai ki bani miliyan 5 ko kuma ki bani miliyan 2, amma da sharaɗin ba za ki ƙara karɓar kuɗin ɗakina ba. Zaɓi ya rage naki. Kin ko san meye miliyan? Ko dam ba za ki sani ba, dan ni na tabbatar barikinki bai taɓa haɗa ki da ko wanda zai baki 200,000 a lokaci guda." "Ya isa haka, Magajiya," Aziza ta faɗa tana miƙewa tsaye. Taku biyu ta yi ta ɗan tsaya. "Ni dai na faɗa maki abin da nake buƙata. Babu ruwanki da na taɓa riƙe miliyan ko kuma ban taɓa riƙe manyan kuɗi ba. Sannan idan kin ga dama za ki iya sakawa a kashe ni ko ni ma a watsa min acid. Sai dai zan miki albishir da cewa na bayar da wannan recording ɗin ga wata ƙawata da take wajen gidan nan, wadda bata ma san ku ba. Na kuma faɗa mata kar ta saurara, amma daga zarar ta ga wani abu ya same ni, kawai ta watsa kowa ya san abin da ke faruwa. Me kika ɗauke ni ne? Ita ma da na yi mata haka laifi ta yi min, shi ya sa na koya mata hankali. Ni ma ai laifin na yi maki, tunda na buƙaci kuɗin da na san kin fi ƙarfinsu, amma kina nuna kamar ba za ki bani ba. To wai me kike nufi da ba zan baki ba? Ni ɗin ma har yanzu ban samu ba. Ko da kika ji muna maganar, ai cewa muka yi idan ya bayar. To yanzu ni ma sai ku saka ni a cikin naku lissafin, idan kuma ba haka ba, asirinku ne zan tona." Shiru Magajiya ta tana ƙara jin haushin Saratu, dan duk a sanadinta ne aka raina ta, dan ita ta fara nuna cewa bata isa komai a wajenta ba. "Shikenan, zan yi yadda kike so, amma don Allah ki goge abin nan saboda tsaro." "A yanzu kam babu wani dalili da zai saka na goge, amma daga zarar na ji dumus, to zan goge mana." "Shikenan." Taɓe baki kawai Aziza ta yi. Madubin da ke hannunta ta raɗa da ƙasa, sai kuma ta fashe da kuka. Shigowar Maryam ɗakin kenan ta tarar da madubin a tarwatse a ƙasa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙarasawa gaban Saratu. Ta ajiye mata ledar a gabanta sannan ta kalli madubin. "Sara, don Allah ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddararki." "Maryam, ba ni bace, wannan ba ni bace ba, abin tsoro Maryam, ta ya za a ce na koma haka?" Ta faɗa cikin matsanancin kuka. "Ƙaddararki ce a haka Sara, ki yi haƙuri ki rarrashi zuciyarki. Kin ga haka kika fasa madubinki babba, yanzu kuma kin fasa wannan. Don Allah ki yi haƙuri." "Maryam," ta furta da muryar kuka. "Na'am." "Shikenan yanzu na zama haka? Shikenan ba ni babu ƙara samun wasu kuɗaɗen? Maryam, waye zai ɗauke ni a haka?" "Sara, ba za a rasa ba a cikin mazan da kike da su. Tare da ke muka je wajen Alhaji Nasir, ya yi mana korar kare, to ina kike so na je yanzu? Ai na san ba shi ne kawai wanda yake da kuɗi a mutanen da kike mu'amala da su. Ki tunano wani, ni ba zan kasa raka ki ba." Shiru ta na ɗan lokaci kafin ta ce, "Akwai Alhaji Ashir, a ƙasar waje yake kasuwancinsa, amma duk lokacin da yake Najeriya ni ce nake zame masa mata. Da yake ya taɓa aure sau biyu, amma matan duk sun rabu da shi ne a dalilin rashin zamansa, sai ya tafi waje ya yi wata da watanni, shi ya sa ya ƙulla alaƙa da ni, da ya diro Abuja ni ce yake fara nema. Yanzu yana Abuja ko nan?" "Shekaran jiya ya tabbatar min yana garin nan, har ma ya faɗa min hotel ɗin da zan same shi. To da na faɗa masa abin da ke faruwa da ni, har ma na ɗauki hoto na tura masa, bai ƙara yi min magana ba. Ina ganin mu je kawai gobe da safe kafin ya fita." "Maryam, ba zai saurare ni ba." "Zai saurare ki. Fuskar ki ce ta ɓaci fa, ba jikinki ba. Kuma daga zarar ya taimaka an maki aiki, za ki dawo sabuwa tamkar abin nan bai taɓa faruwa da ke ba."
Ina tsoron wulaƙanci. Kar ki damu, babu wanda zai maki. Shikenan. Yawwa Sara, ki ƙara haƙuri, ki yi tawakkali. Ga abinci na siyo mana. Bari na kwashe glass ɗin sai mu ci ko? Na gode Maryam. Tabbas bayan Zinat ban ƙara tunanin akwai mace mai mutunci a bariki ba sai ke. Ba mu taɓa ko magana ba, amma da larura ta same ni kin kasance tare da ni. Na gode sosai. Cikin ikon Allah Abla ta fara zuwa makaranta, sai dai sam hakan bai yi wa Nabiha daɗi, musamman a yanzu da suka koma sabon gida. Ɗakin Abla ita kaɗai ya saka mata ƙaramin gado da wardrobe. Su kuma yaran gaba ɗaya ɗaki ɗaya suka koma. Sai dai makarantar su ba ɗaya ba ce, don ita a Kano Capital ya saka ta, su kuma suna karatu a can Brains College. Da yake sabon gida da sabuwar mota ne, shi yake kai yaran school kullum, haka nan shi yake ɗauko su, tunda kasuwa yake, yakan bar yara ya je ya mayar da 'ya'yan shi makaranta. Islamiyya ɗaya suke zuwa, tana tsallaken titi, amma sam ba su yarda su tafi da Abla. Kullum ta fita zuwa Islamiyya akwai wani layi a bayan gidansu, baya da hayaniya, a nan take raɓewa ta sha kukanta sannan ta wuce makaranta. Tana kewar Sara sosai don bata san ta yaya za ta koma ba, amma yadda Nabiha ke nuna mata tsana, ji take kawai tana son zuwa gurin Saratu. Yau da wuri ya dawo daga kasuwa, yana shigowa da mota ya tarar da ita zaune can gefe wajen da ya shuka 'yan flowers don ƙawata gidan. Yana yin parking ta miƙe ta ƙarasa jikin motar. Abla, ya dai? Me kike a nan ke kaɗai? Babu komai Abba, sannu da zuwa. Yawwa, ina mamin taku, ko har kun dawo daga unguwar? A'a Abba, cewa tayi na zauna a gida. Kuma ke kaɗai? Kai ta gyaɗa alamar eh. Mu je ciki. Abba, a kulle yake. A kulle? Ya faɗa da mamaki. Eh, ta kulle, ta ce na zauna a nan kafin ta dawo. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kallonta. Kin ci abinci? Kai ta girgiza masa alamar a'a. Kafaɗarta ya dafa tare da faɗin, mu je na kai ki gurin mama ki zauna kafin su dawo. Motar suka koma, ya ja ya bar gidan ransa a matuƙar ɓace. Kawai dawowa yayi ya ɗauki wani saƙo da ya manta, amma kenan da haka yarinyar nan za ta yini ita kaɗai. Saboda sai yamma yake dawowa, kuma tun safe Nabiha ta ce za su fita wajen yinin biki ƙarfe 12. Kai tsaye gidansu ya nufa da ke ƙwalli. Mama kallon Abla ta yi da take riƙe da spoon da ƙafarta ta dama tana cin abinci. Abin mamaki yake bata sosai. Masha Allah, har ta fi Zinat kyau. Murmushi kawai yayi ya ce, to mama, kin dai ji abin da yake faruwa, ni wallahi har ma na rasa yadda zan yi. To ɗa dai na kowa ne. Kuma ita Nabiha wannan abu da take ai sakarci ne, ba wani abin burgewa ba. Yarinyar da bata san an yi ba, ba kuma ta san lokacin da aka yi ba, fi sabilillahi ina ruwan yarinya. Kai ai kai ne ma ya kamata ka ce ba za ka riƙe ta ba, tunda kai Zinat ta yi wa, amma kuma ita ko me Zinat ta yi mata ai dolen ta ce. Na faɗa mata, na yi mata nasiha amma ta kasa fahimta ta. Shikenan, ni ka ce ina neman ta, zan mata nasiha idan ta ji ruwanta, amma ni ba zan tsani yarinyar nan ba. Kuma ita ma Zinat ɗin muna mata fatan samun nasara, domin kuwa ita yanzu ai tata ta ƙare. Kallon Abla yayi sannan ya mayar da kallonsa ga mama. Tana matuƙar bani tausayi don har ta fahimci komai wallahi. Ai daman dole ta fahimta. Shekara 12 ai tana da wayo. Yanzu dai ka tafi gurin aikin, da yamma idan ka dawo sai ka ɗauke ta ku tafi ko? To shikenan mama. Kallon wulaƙanci yake bin ta da shi kafin ya ce, yanzu ni ina na ga miliyan har 15? Ko da baka bani duka ba, don Allah ka taimaka min babe. Hannu ya saka ya fiddo kuɗi ya ƙirga 100,000 ya miƙa mata tare da faɗin, gashi ku rage wasu abubuwan, amma harkar nan ba da ni kaɗai kike ba. Dan ni wallahi fuskar ki kallo ɗaya na mata tsoro ma kike bani. Ki je kawai ki nemi wani. Ai ko matata ce ta ƙone sai na ji a jikina bare karuwa. Karuwa? Saratu ta maimaita. Ya na ga kina jin zafin sunan bayan baki da sunan da ya wuce wannan? Harara Maryam ta watsa masa, shi kuma ya ce, idan babu damuwa ina so na karɓi namba ɗinki za mu yi magana. Babu wata magana da ta wuce wadda za mu yi a nan. Ta miƙe rai a ɓace, Sara mu je. Jiki a sanye Saratu ta miƙe suka bar gidan. Suna fita waje ta zube a ƙasa tare da rushewa da kuka. Haka bariki take? Ta furta tana zubar da hawaye. Dan Allah kar ki karaya Sara. Kallon ta yi hawaye maƙil a idonta ta ce, Maryam, Tun a nan duniya an fara min hisabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, duk wanda nake mu'amala da su sun kore ni, sun wulaƙanta ni, har da wanda muka je ya bani 5,000. Maryam, wanda na kira a waya ma sun daina ɗagawa. Na rasa ina zan saka raina. Akwai Allah, Sara. Yau na zama abar ƙyamata, Maryam. Ji nake dama na mutu na huta. Ga azabar ciwo da zugi, ga kuma ta mutane. Kukan da kike ba shine mafita ba, Sara. Addu'a ita ce mafita a gare ki. Haka dai Maryam ta yi ta rarrashinta har suka koma gida. Kai tsaye ɗakin Sara suka nufa. Sai dai suna shiga ko zama ba su yi ba, Magajiya ta kunno kai ita da Hajara. Ke Saratu, Magajiya ta furta tana kallon ta. Ɗagowa ta kalli Magajiya, don rabon da ta saka ta a ido tun ranar da suka samu saɓani. Bata ce mata komai ba har ta ƙaraso gabanta. Kin ga illar izgilanci ko? Da taƙama da kyau da kike yi. Kina ta taƙama ke kin fi kowa. To ina kyan yake? Dube ki don Allah. Wallahi wani ya miki kallo ɗaya ba zai fatan ya ƙara ba. Ji ta hawaye masu zafi sun kwanta mata a saman fuska. Duk wannan tsiwar ta Saratu, amma tun da larurar nan ta same ta sai bakinta ya mutu. Na zo ne miki magana akan kuɗin ɗaki. Dan yanzu tunda baki da kunya, ni ba zan bar ki ki zauna kyauta ba. A baya ma abin da ya saka bana karɓan naki saboda na ga kina min alheri, amma tunda babu mutunci ki kawo kuɗin ki daga yau zuwa ƙarshen sati. Dan yanzu na daina karɓar kuɗin kullum. Na shekara ake bayarwa, zama ko fita. In kuma ba haka ba zan miki checking out, dan akwai masu buƙatar zama wanda za su riƙa nemo kuɗi. Har Magajiya ta gama ta fita, amma Saratu bata ce komai ba, sai ido kawai take binta da shi. Bata daɗe da fita ba sai ga Maryam ta shigo, jikinta a sanyaye ta zauna. Sara, ta kira sunanta a hankali, ita ma da ita ta bi ta. Ki yi haƙuri ki daina kuka. Nan ma bata tanka mata ba. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ta sake cewa, na shigo bariki ne a dalilin auren dole da za a min. Sara, tun fil azal ina da burin auren kyakkyawan namiji. Dalili kenan da ya saka na fara soyayya da ɗan uwana Faisal, wanda ya kasance ɗan ƙanin babanmu kuma shine na uku a gidansu. Mun fara soyayya kamar wasa-wasa har aka zo aka saka ranar bikinmu. Kwatsam sai ranar ya zo ya sanar da ni ai ya sake kai wa wata kuɗin neman aure. Yana tunanin rana ɗaya za a yi bikinmu. Ni kuma jin haka ya saka ni tsalle na dire, na ce ban yarda ba. Iyayena da nashi iyayen duk sun goya masa baya. Na rasa mafita a rayuwata, na ga kuma aure ya taho gadan-gadan. Gidan da nake tunanin zan rayu ni da shi kaɗai sai 'ya'yanmu da za mu haifa, ashe wannan gida ba nawa ba ne ni kaɗai. Kar ki tunanin wani babban gida ne, madaidaicin falo ne da ɗakuna biyu a ciki, wai ni ɗaya, ita ɗaya, falo kuma mu haɗa mu biyu. Duk da yana so na kuma har wannan lokacin bai taɓa nuna min son da yake min ya ragu ba. Amma sai nake ganin ba so na yake ba, tunda har zai iya raba soyayya ta da wata. Bikinmu na ƙara matsowa, ni kuma ina ƙara tsanarsa. A haka dai satin bikinmu ya zo, zuciyata ta riƙa tunzura ni kan na tafi inda babu wanda ya san ni. Saboda abin takaicin ma wai har kayan lefe da kayan kamu da za mu saka komai iri ɗaya ya mana. Yarinyar da nake ganin na fi ta aji da komai. Takan kira ni wai mu gaisa, mu saba tun kafin mu shiga gidan miji, amma wallahi ni zagi ne ke raba ni da ita. Dan duk sanda ta kira ni kamar ta sayi tikitin masifa da ashar ne. Sara, har mamaki nake yanda na koyi faɗa da tashin hankali da zagi. Dan kowa ya sani da haƙuri da kuma kai zuciya nesa. Ummata har gani take kamar ba ni bace, har magunguna ake kawo min wai ko dai jifa na akai. Ana saura kwana 2 bikinmu na haɗa kayana a ƙaramin akwati. Ana ta hidimar biki, gida ya fara cika da 'yan uwa na nesa. Haka da aka ganni da akwati an yi tunanin zan kai gidan da za mu yi kwanan 'yan mata ne. Ba su san cewa zuciya ta yi min huɗubar shaiɗan ba. Daga gidanmu tasha kawai na nufa, na shigo motar Kano don ba na so su gane inda zan je. Kai tsaye daga Kano ina sauka na yi Kaduna. Daga Kaduna kuwa ina sauka na ji ana faɗin Mararrabar Jos. Ni ban ma taɓa jin sunan ba, kawai na faɗa motar. Dalili kenan da na tsinci kaina a gidan nan. Dan ina zuwa na haɗu da Fahima. Ita ce ta yi min jagora zuwa gidan nan kuma ta haɗa ni da Magajiya. Sannan ita ce ta biya min ɗaki har na tsawon sati. Shi yasa duk iskancin Fahima har yanzu ina daraja ta.
Ina ganin kimarta domin ta sama min muhalli. Sai dai muhalli ne da ya yi rugu-rugu da rayuwata. Ta saka hannu ta goge hawaye tana kallon Saratu. Ita ma Saratu kukan take. Sara, lokacin da Zinat ta rasu bana nan. Mun yi tafiya da saurayina, amma Fahima ta kira ta bani labari, jikina ya mutu sosai, sai dai da yake sheɗan ya riga da ya yi min fitsari a ka. Ana yin kwana 2 sai na manta na cigaba da harkokina. Yanzu kuma ga wannan abin ya same ki, hatta ƙattun mazan da kike ba su jiki ba tare da sadaki ba, amma sun kasa taimakar ki. A cikin wanda muka je gurinsu, akwai wanda na tabbatar ko miliyan 20 ya baki a dukiyarsa ba zai ji komai ba kuma zai samu lada. Amma sai gashi hakan ya faskara. Na gama musu amfani ne Maryam, Saratu ta faɗa cikin kuka. Yanzu ba ni da sauran amfani da ya rage da zan masu. Sun lalata rayuwata ta yadda na zama mabuƙaciya. Sai kuma suka guje ni a lokacin da na samu larura. Jarabawar ki ce a haka, mu kuma izina ne a gare mu. A yanzu kam na fahimci bariki ba ta da wata riba. Shekara ta 3 a garin nan, kuma ina zuwa har wasu ƙasashen. Amma da na samu kuɗi sai in ga baya da wani albarka. In rasa ma me nai da su har su ƙare. Na wanda ya yi albarka ina yake? Kina gani fa komai ya ƙare a magani Maryam. Ban san laifin da na aikata wanda suka min wannan babbar illar ba. Allah zai saka maki. Shiru ya ɗan biyo baya, sannan Maryam ta sake cewa, na kira gidanmu, na kuma roƙi iyayena gafara. Babana ya ce kar na kai gobe ban koma gida ba. Sara, ya kamata mu haƙura da rayuwar bariki mu koma ga Allah, mu samu miji mai aure. Maryam, ke dai kam ki tafi, amma ni ba ni da kowa a gidan nan. Uwata ta haife ni a gidan nan. Na girma na taso na yi wayo a nan. Ina kike tunanin zan je Maryam? Ke kam 'yar gata ce. Kina da iyaye, ya kamata ki koma gare su. Ni ba ni da kowa, ban san komai ba game da rayuwata. Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Sara, idan har za ki iya zama a gidanmu, to ina zuwa zan sanarwa da iyayena game da ke. In ya so, sai in kira ki shigo mota zuwa Jigawa. Iyayenki ba lallai su karɓe ni ba. Za su karɓa. Yanzu ma abin da ya sa ba zan ce miki mu tafi tare ba, saboda ban san wace irin karɓa za su min ba. Shikenan Maryam, na gode sosai. Kar ki damu. Washe gari. Da akwatinta ta fito, 'yan gidan kowa ya fito yana faɗin albarkacin bakinsa kan Maryam ta bar bariki. Wai ke Maryam, don wannan abin ya faru da Sara, sai aka ce zai faru da ke, cewar Fahima. Fahima, ko ba zai faru da ni ba, wannan abin tamkar darasi ne. To ai, ko ita barikin darasi ce, kuma gashi kina samun kuɗaɗenki. Fahima, duk wasu kuɗi da ba na halak ba, aikin banza ne. Ni dai na shiryu, kuma ina muku fatan shirya. Ka ji wata maganar banza, ki bi a hankali kafin ki koma gidanku da bille. Har ma wani shirya, kin gan mu nan a shirye muke, kuma mun san abin da muke. Sannan ke ce kuɗinki ba su miki albarka ba, amma mu muna ganin albarkarsu. Kallon Ashanti kawai tai, bata ce komai ba. Faɗa mata dai, ai yarinyar ba ta da kunya. Na ga so take ta ci duka, cewar Aziza. Dariya da shewa Fahima ta yi sannan ta kalli Aziza. Kina so ki maganar duka. Wai ke waye ya faɗa miki a bariki akwai seniority? Ai ko yau ka shigo bariki, kawai idan ka iya allonka ka wanke. Ita dai Maryam bata ce komai ba, tana jin yadda suke ta hayaniya, ta ƙarasa gaban ɗakin Saratu inda take a tsaye. Sara, ni zan tafi, insha Allah nan da kwana 2 zan kira ki akan zuwan naki. Kuma idan na tafi har na isa za mu riƙa waya. Ki kula da kanki kuma ki bar wayarki a buɗe. Na gode Maryam, ina miki fatan alkhairi, ina fatan Allah ya sauke ki lafiya. Amin. Har ta juya sai kuma ta juyo ta kalli Saratun ta rungume ta tare da fashewa da kuka. Mamaki abin yake bawa wasu, yayin da wasu suke ganin abin a tsantsar iya yi. Sun sha kuka sosai kafin Maryam ɗin ta ja trolley ta tafi. Ita kuma Saratu ta koma ɗaki ta ci gaba da rera kuka. A koda yaushe idan ta tuna bata san kowa ba kuma bata da kowa, takan ji babu daɗi, amma a yanzu kuka take na rashin asali. Tun yanzu duniya ta fara juya mata baya. Tabbas duniya rigar aro ce. Kana cikin fantamawa sai dai ka ji an amshi. Ita da maza suke rububi Mata kansu yaba kyanta suke, amma yanzu gashi ta zama abar tsoro kuma abar ƙyama ga kowa. Ita kanta idan ta kalli fuskar ta tsorata ta take. Dalili kenan da ya saka ta fasa duk wani madubin ɗakin dan da ta kalla take jin matuƙar ɓacin rai. A yanzu kam ji take ina ma, ina ma, ina ma tana da dangin da za ta koma gare su, sai dai ina bata san su ba, ba kuma ta san ina suke ba. Jigawa State. Tunda aka sauke ta a tasha take jin tsananin faɗuwar gaba. Tunani take ta da wani ido za ta kalli ahalin nata. Hajiya, tafiya ne? Jin muryar mai Napep ne ya dawo ta da tunaninta. Eh, Yalwawa za ka kai ni, ta furta tana ɗaukar trolley ɗin ta saka a Napep. Har ta isa ƙofar gidansu tana fargaba. Babu abin da ya canja a gidansu, sai dai unguwar ta ɗan canja mata. Tana sallamar mai Napep ta ja trolley ɗinta zuwa cikin gidan. Umma, ga yaya Maryam, ƙanwarta Hafsa ta faɗa tare da dire tsintsiyar hannunta ta ƙarasa ta rungume ta cikin jin daɗi. Umma kuwa tana fitowa Maryam ta ƙarasa gabanta tana rungume ta kuwa a tare suka fasa kuka. A haka baba ya fito ya same su. Sakin Umma ta ta durƙusa gaban baba ta ci gaba da shashsheƙar kukan. Ya isa ka Maryam, ki shiga ciki ki huta ki kuma ci abinci. Kwananta 2 a gidan sannan suka samu zama da babanta da kuma ummanta. Me yasa kika yi haka Maryam? Kin kuwa san irin tashin hankalin da kika saka mu ciki kuwa? Kuka sosai take dan bata ɓoye masu komai game da inda ta tsinci kanta. Salati kawai baba yake yayin da Umma ta fashe da kuka dan irin tarbiyyar da ta bawa yaranta bata yi tunanin a cikinsu wani zai iya yin ƙaramin saɓo bare babba kamar bariki. Yanzu me kika tsinta a barikin? Yadda kika je haka kika dawo Maryam. Sai dai ga fuskar ki nan ana gani an san kina shafe-shafen mayukan bleaching. Dan ni kam na san ba haka kike ba kuma baki da ƙuraje ko kaɗan a fuska. Na yi nadama Umma, na yi da na sanin bijire maku. Baba ya gyara murya ya ce, sannan Faisal ɗin nan ke kika ce kina so, kika kawo mana shi a matsayin mijin da zaki aura, amma sai kawai ki gudu dan ya ce ku biyu zai aura. Shiru tai tana share hawaye. Ita wadda kika ƙi haƙura a haɗa ku, kika dage sai dai ki zauna ke kaɗai. Da kin yi haƙuri da ita ɗin ba mai daɗewa ba ce, domin Allah ya karɓi rayuwarta tun a gurin haihuwa. Yarinya mai ladabi da biyayya, har ƙasa take gaishe ni, sannan ba ta haɗa ido da ni. Allah ya mata rahama, cewar baba. Amin ya Allah, gaskiya mace mai kirki. Ita dai Maryam bata ce komai ba, haka aka tashi zaman. Iyayenta sun yafe mata, sannan an ce ba za a taɓa faɗa dangi cewar bariki ta yi ba saboda surutu, sai dai duk wanda za ta aura za su faɗa masa gaskiya, kafin nan kuma za ta yi istibra'i. Da yamma suna zaune da Hafsa suna ta taɗi. Yaya fa jiya mun yi chat da shi sosai, ya ce sai kin huta zai zo ya ganki. Wane yaya? Yaya Faisal mana. Zuwan me zai yi? Haba yaya Maryam, ni fa na san har yanzu yaya Faisal yana ƙaunar ki. Taɓe baki tai tare da faɗin, daga baya kenan, wai an yi sadaka da mayya. Haba Hafsa, duk ba dalilinsa na shiga baƙar rayuwa ba, ai babu wata soyayya tsakanina da shi. Allah yaya Maryam ya damu sosai lokacin da kika gudu. Ko ita Anti Binta, wallahi kullum addu'a take Allah ya dawo da ke dan ku fahimci juna. Ashe wai ta rasu? Eh, har ta kusan shekara 2 da rasuwa. Ai gurin haihuwa ta rasu, amma ta haifi ƴa mace sai aka mayar da sunanta. Yarinyar tana gidansu. Shi bai ƙara aure ba? Eh, yana nan har yanzu bai ƙara aure ba. Okay. Umma kuwa da ta fito kallon ta tayi ta ce, to ke da ke ta tambayan nan meye ruwanki? Ke da kin ce baki san shi? Umma, ni halinsa ne bana so wallahi. Kuma dai, Umma ta faɗa tare da zama kan tabarma. Umma, dama ina so mu yi magana da ke mai mahimmanci. To ina jinki. Umma, akwai wata da muka haɗu da ita a gidan nan, sunanta Sara. Ita a nan aka haife ta, ta taso a nan. To sai ƙaddara ta faɗa mata aka watsa mata acid. Umma, Saratu kyakkyawar gaske ce, amma yanzu baki ga yadda fuskarta ta ɓaci ba. To ita ma ta shiryu wallahi, sai dai bata san inda za ta raɓa ba. Sai na faɗa mata cewar idan na zo gidanmu zan faɗa iyayena, sai ta ci gaba da zama a gidanmu. Maryam, karuwa za ki jawo mana gida? Umma, wallahi Sara ta shiryu sosai. Gaskiya akwai haɗari a gurin macen da aka haifa a bariki ta taso ta yi wayo a bariki, sannan ita ma take bariki. Haba Maryam, me ke damunki? Ko so kike yi ta zo ta tarwatsa ahalinki? Umma, wallahi Sara ta shiryu, kuma da can ɗin ma ita ba mai hayaniya ba ce. Gaskiya ni dai ina tsoro, amma ki bari idan mahaifinki ya zo mun yi magana sai ya san hukuncin da ya yanke a kanta.
To Umma, amma dan Allah ki tausashe shi, kar ya hana ta, dan Allah Umma. Insha Allah. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.